الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, masu kallon wannan tasha mai albarka, tasha Africa TV 3, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake haɗa mu a cikin wa'annan darussa ko cikin wa'annan lokuta masu daraja, masu falala, don yin magana akan wasu matsaloli ko wasu hukumce-hukumce masu mahimmanci wanda ya kamaci kowane musulmi ya san su don amfana da su a nan duniya da lahira. Wanda wa'annan hukumce-hukumce sun zo ƙarshen wani littafin da ake kira Al-Ushr al-Akhir min tafsir al-Qur'an al-Karim, bi ma'ana izibin goman ƙarshe daga cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda maluma sun yi bayanin wa'annan tafsirai, wanda ƙarshen littafi aka kawo wa'annan hukumce-hukumce wa'anda suka yi magana akan abubuwa masu dama. Sun yi magana akan aƙida, tauhidi, sun yi magana akan tsalki, sun yi magana akan sallah, sun yi magana akan abubuwa da yawa. Wanda daga cikin abubuwan da muke magana su ne muna magana akan wasu hukumce-hukumce kuma wanda suka danganci tsalki, wanda kuma suka zamanto an keɓe su ga 'yan uwa mata, wanda muna magana akan hukuncin jinin biki, wanda muka yi bayani a kai yaushe ne mace za ta fara ƙirga wannan jini, wane jini ne za a yi lissahin cewa lalle wannan jini na biki ne, wane jinin ne kuma za a ce wannan jinin ba na biki ba ne. Mun yi bayani a kai akan darasin da ya gabata. Muna cikin bayanai kuma malam ya ɗauko mana wasu tunatarwa masu mahimmanci dangane da matar da ta zamanto Allah ya jarabce ta da jinin da ake kira jinin ciwo, wanda jinin nan ba jini na na al'ada ba, kuma ba jini ne na biki ba, inna ma jini ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce da ita, wanda zai zamanto dalilin wata jijiyar da ta samu matsala ko sauransu, wanda jini zai rinka zubo mata a tsawon wata ɗaya ko fiye da haka. To shine malam ya mana bayani a cikin darasin da ya gabata akan cewa duk matar da ta zamanto tana da wannan ciwon na jinin ciwo, to duk lokacin da lokacin sallah ya zo wajibi ne ta yi sallah, sannan kuma ta yi arwalla ga kowane sallah. Ba za ta yi arwalla, ba za ta yi sallah da arwalla guda da sallah biyu ba. Sannan dole idan ya zamanto lokacin sallah ya zo za ta yi sallah. Shine malam ya ce to idan an samu hukunci mace wadda ta zamanto mai al'ada da mace wadda ta zamanto ko wadda tana jinin biki ta samu tsalki, ta ga tsalki kafin haɗuwar rana. So shine malam ce in dai mace ta ga tsalki kafin haɗuwar rana, wajibi ne a kanta ta maimaita sallah, ko a ce ta mai da sallah a zuhur da la'asar na wannan wuni. Haka kuma da mace za ta ga tsalki kafin fitowar alfijiri da dare, shine malam ce ita ma wajibi ne ta ramka sallan nan da wannan daren, shine magariba da isha'i. Saboda haka wa'anga su ne abubuwan da malam ya mana bayani a cikin wannan darasin da ya gabata a taƙaice, wanda yau kuma malam ya ci gaba da bayani akan mata wadda ta zamanto mai al'ada ko wadda ta zamanto tana jinin biki. Shine malam ya ce in dai za ta yi wanka bayan ta ga tsalki, to wajibi ne idan tana da kitso ko tana da kalmisa a kanta ta zamanto ta buɗe ta banya wannan kitson da ke saman kanta. Kenan mace mai al'ada ko mai jinin biki idan sun ga tsalki, to in za su yi wanka, wannan kitson da aga kansu wajibi ne su buɗe shi, in ji malam, kafin wanka. Amma malam ya ce wanda ta zamanto ba mai al'ada ba ce kuma ba mai biki ba ce, inna ma za ta yi wankan janaba ne, malam ya ce ba dole ba ne ta buɗe wannan gashin kanta, ba dole ba ne ta banye wannan gashin kanta. Kenan yaushe za a ce mace za ta banye gashin kanta na kalmisa? Malam ya ce idan ya zamanto wankan da za ta yi wanka ne na tsalki daga al'ada ko tsalki daga jinin biki. Amma idan ya zamanto tsalki ne na janaba, to ba dole ba ne mace sai ta buɗe wannan kalmisar da ta yi. Saboda haka malam ya ce haka kuma makuruhi ne ga mace wadda ta zamanto tana jinin ciwo mijinta ya zo mata, sai dai idan ya zamanto in ya buƙaci haka bai samu ba zai iya cutar da shi, to wannan ba matsala ya zo ma iyalinsa. Saboda haka mace idan tana jinin ciwo ba a so, makaruhi ne in ji malam, ya zamanto mijinta ya zo mata a cikin wannan halin da take na cikin na rashin lafiya. Saboda haka malam ya ƙara bayani kan cewa kuma wajibi ne ga mace, yadda muka faɗa can baya, ta yi arwalla idan za ta yi kowane sallah, sawa'un tana da arwalla ko ba ta da arwalla, in dai lokacin sallah ya yi dole sai ta yi sabuwar arwalla don ta sallaci wannan sallah. Saboda haka daga cikin abubuwan da malam ya mana bayani, ya ce mana ya halitta ga mace wadda ta zamanto tana yin al'ada ta ɗau magunguna na tsayar da wannan al'ada na wani ɗan lokaci don dalilin yin aikin haji ko umra ko da don samun idasa wannan wata mai albarka, shine watan Ramadan. Kenan abinda malam yake nihi nan ga, idan ya zamanto mace tana cikin al'ada ko tana cikin jinin biki, to malam ya ce kuma jini yana zo mata, tana cikin al'ada, malish malam ya bayani akan al'ada, bai magana akan jinin biki ba. Malam ya ce idan mace tana al'ada sai kuma ga zuwa aikin hajji ya kama ta, ita kuma tana son gaskiya ba ta so cikin aikin hajjin nan a ce jini ya zo mata ba ta samu ta idasa wannan aiki ba, ko gaskiya ba ta so cikin wannan aikin umara, tana jin tsoro, ta san da yanzu za mu je umara 1 ga wata, mafi yawanci 2 ga wata jini ke zo mata, kenan da wuya a ce ta samu ta yi wannan aikin umara ba tare da jini ya zo mata, kuma kwana 3 za su yi misali su dawo gida. To malam yake ya halitta ta sha magungunan gada ake sha na zamani wanda zai zamanto zai tsayar mata da wannan ko ya jinkirtar mata da wannan zowar al'ada nata har sai lokacin da za ta idasa wannan ibada nata na hajji ko na umara ko ibada na azumi. Ya zamanto ba ta son cikin watan azumi ya zamanto ta yi fashin kwana ko da guda ɗaya, so take duk kwana 30 in nan ko 29 ya zamanto ta azumce su tare da sauran mutane. To malam ya ce ya halitta ta sha magani don jinkirtar da wannan, amma malam ya ce da sharaɗi ya zamanto ta amince ko ta tabbatar cewa ko likita ya tabbatar mata cewa lalle idan ta sha wannan magani babu wani abu wanda zai cutar da ita da zai biyo baya. Kenan ba wai kawai ki shiga cikin farmasi ko kemis ko ki je likita ko wurin sai da magani kawai ki je ki haɗo magunguna ki ta sha ba tare da kin tabbata a wurin likita wai shin idan na sha wannan magani shin ba zai kawo mini wani illa ba, shin ba zai ƙara mini kwanukan na wani al'ada ba, shin ba zai rage mini kaza ba da sauransu. To in dai suka ce babu wata cutarwa tare da shan wannan magani, inna ma idan kika sha shi ai wannan watan ne kawai zai hana ki da wannan jini, amma wata mai zuwa za ki yi su normal, babu wani abin da zai yanke ko zai kare daga cikin wannan abun. Malam yake to in dai an tabbatar da haka, lokacin nan ne aka halitta miki ke yar uwa ki sha wannan magani dan samun yin umara ko samun yin hajji ko samun yin ko idasa wannan wata mai albarka shine watan Ramadan. Saboda haka ya kamata mata su lura da wannan matsala wanda za ka samu mafi yawancin mata, ko mu ce kaɗan, kar mu kwasa da yawa, kaɗan daga wasu matan da suka zamanto ko da yaushe ba su da komai sai shan wa'annan magunguna don jinkirta musu wa'annan abubuwa ba tare da wani dalili ba. Shi ma wannan idan da larura za a sha, Amma haka kurum kina zaune a gida, ba kya wani aiki, ba wani ibada da za ki je ki yi, sannan babu wani ibadan da ya kawai ki sha, ki hau magani ki sha, wannan bai kamata ba. Saboda haka wasu mata yawan shan wannan abubuwan ma ya sabbaba musu, ya sanya musu ma al'adan nasu da ke zo musu ma yanzu ma ba su ma san kan al'adan ba. Wataran ya zo kwana ɗaya, can kuma an bayan kwana uku huɗu ya dawo, abin da duk ya rintsame ya rikice. Saboda haka wa'annan abubuwa in dai ba wani larura zai sa mutum ya sha su ba, to wallahi gara mutum ya nisanta da su ya fi komai. Domin wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ma mata na laruran ganin wannan jinin da sauransu, wallahi bai ɗora su haka da tare da wasu hikima masu yawa waɗanda likitoci na zamani sun tabbatar cewa irin wannan abun idan yana zubowa ma mace, irin wani lafiya da sauransu da take samu a cikin jikinsu. Rishin hizuwa wannan jinin da ke zubowa to zai zamanto zai iya haddasa ma mace wani irin cutar da zai zamanto ga ƙarshe ma zai iya zamanto ma ajalinta. Wallahi da yawa za ga wasu mata wanda za ga dalilin shan wa'annan ƙwayoyin na hana kaza ko na yin kaza, za ka ga wallahi ya haifar musu cuta a cikin cikinsu. Dole sai an yi musu aiki an fitar da wannan. Wannan mai sauƙin kenan fa. Amma wasu za ka ga wallahi wannan maganin zai sanya ma ma'aihuwar tasu kwata-kwata ma ya zamanto ya taushe. Yanzu gashi nan bayan ta gama shan magani ta zo yanzu lokacin da take son wannan jinin ya zo mata, kuma jinin ba zai zo ba. To wannan jini idan bai zo mace kuma shikenan da ita da aihuwa, sai dai wani ikon Allah na daban. To saboda haka za ga wasu mata wannan maganin wallahi shi ke sa ma wannan juna biyun da sauransu su rasa shi kwata-kwata. Yanzu sai ta dawo tana ya laita ni lokacin da ya laita ni bai amfana da ita da komai. Saboda haka ya kamata mu gode ma dukkan wani abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana na ni'ima, tunda wannan ma wani ni'ima ne Allah subhanahu wata'ala zai baki na sanya wasu cututtuka za su rinka fita a jikin. Sannan kuma lokacin da wannan abin ke fito, addini shi kuma sai ya debi wannan matsayin da kike ciki da wahalhalun da kike wannan kwanuka, aka ce da sallah an ɗauke miki sallah, azumi shi ma an ɗauke miki. To dan Allah me yafi wannan sauƙi? Addini da yake kula da wa'anda suka zamanto wa'anda ke ƙarƙashin shi, da yadda su Allah subhanahu wataala yake tausayin bayan shi. Da za a ce wannan jini ko da ya zo mace sai ta yi sallah kuma ta yi azumi kuma ta yi kaza, amma sai aka ce wannan lokacin tunda an san wasu matan idan abin ya zo masu yadda yanayin su yake zai canza, aka ce to ki huta, sallah ma an ɗauke miki, azumin ma an ɗauke miki, azumin dai za ki ramka shi daga baya. To saboda haka ya kamata mata su san cewa haƙiƙanin irin shan wa'annan magunguna ba a ce ba a sha. Shi ma malam da ya yi bayani cewa mace za ta iya ta sha su, yana nufin idan tana da wani laruran da ya sa za ta sha su. Ba yau kawai sai mu je haka mu ce ai maluma ma sun ce ai ya halitta mace ta sha wannan magani dan hana kaza, dan hana kaza. A yaushe? Idan ya zamanto da larura, kuma idan ya zamanto shan wannan magani ba zai haddasa wata matsalar da za ta zamanto za yi biyo baya ba. Saboda haka maluma sun ce in dai ma akwai matsalar da zai biyo baya, to ki san can cewa shan wannan magani bai halitta ba a gare ki. Saboda haka mafificin abu shine wallahi mutum ya zamanto ya nisantar da wannan, ya nisantar da kanshi daga wannan abubuwan, domin baka sani ba shan shi yana yi ma jikinka ko ba yi ma jikinki. Idan kika sha wannan baki san yanayin jikinki da wance ba ɗaya ba. Wance dan ta sha kun haɗu wurin biki take gaya miki a ni ho kaza na yi na sha kaza shikenan, kin ga tunda na yi kaza nan kuma shikenan wance. Ke kuma daga jin haka ki je ki kwaso ki ta hambada kina sha, wanda zai zamanto jikinki da nata ba ɗaya ba, zai zamanto ke zai haddasa miki wasu matsaloli a cikin jikinki wanda Allah ya kare, Allah ya kiyaye, wanda in ba Allah ya gyara zai zamanto ma har aihuwan ma ki rasa. Saboda haka muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu ji mu gane kuma mu yi aiki da abubuwan da ake gaya mana, kuma Allah ya taimake mu baki ɗaya. Saboda haka wa'annan a taƙaice su ne bayanan da malam ya mana dangane da wannan jini na biki, da kuma wasu tunatarwa da malam yi dangane da wannan abubuwa, da kuma dangane da wadda ta zamanto ta ga al'ada, ta ga tsalki lokacin da take da al'ada ko jinin biki, yaushe za ta yi sallah, wani sallan za ta ramka, wani sallan ne ba za ta ramka ba. Da kuma a ƙarshe malam ya mana bayani dangane da halittan shan magani don jinkirtar da zuwan wannan jini don dalilin zuwa aikin hajji ko umara, ko don idasa azumin watan Ramadan Da sharaɗi kai ya zamanto akwai wani illa da zai sabbaba mutum dalilin shan wannan magani. Bayan haka malam sai ci gaba bayani dangane da wasu hukumce-hukumce wanda suka danganci 'yan uwa mata kawai. Shi ne malam ya ce hukumci na farko, ya ce haramun ne ga mace ta zamanto ta kaɗaita da wanda ba maharaminta ba. Haramun ne ga mace ta zamanto ta kaɗaita ga wanda ba maharaminta ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakhlu rajulun bimra'atin illa ma'adhi mahramin. Manzon Allah ya ce namiji bai halitta ba namiji ya kaɗaita da mace wadda ba maharamiyar shi ba. Ya zamanto namiji ya zamanto ya keɓe da mace ko mace ta keɓe da namiji, wannan haramun ne. A cikin wani ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba zai taba zamanto namiji ya keɓe da matar da ba maharamiyar shi ba sai ya zamanto sun samu wani abokin zama na uku. Shine wa? To shine shaidan. Ai duk lokacin da kaji an ce maka ai kana da wani bako zai zo maka, shaidan ne kuma, ai kai da kanka ka san ba da alheri zai zo maka ba. Kenan duk lokacin shaidan ya zamanto shine na ukun su, to a ƙarshe abin da zai abku Allah kaɗai sani. Don kare haka, don kiyaye faɗuwa cikin abin da ya zamanto fushi ne na Allah, to manzo Allah ya ba mu rigakafi, shine kar mu raida mu zamna da wanda ba maharamin mu da mu sai shi kawai. Haramun ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Maharami shine wanda ya zamanto bai halitta ya aure ki ba. Duk wanda ya zamanto aure tsakaninki da shi haramun ne, to wannan shine maharaminki. Amma duk wanda ya zamanto tsakaninki da shi aure ya halitta, wannan ba maharaminki ba ne. To saboda haka hukunci na farko da malai ya gaya mana ya ce haramun ne ya ku mata, tunda yana magana akan hukumce hukumcen mata, malai ce to bare dora da waɗanga wasu ɗan tunatarwa dangane da mata, tunda ya ga wasu mafi yawanci tana yawa suna da sakaci wurin zamna da duk kowane namiji da suka samu. Mace za ka gani ta zamanto ta wasu sun zamanto ba wani, sun ɗauki abin kamar al'ada, ba ruwanta da wanta, ta yi inda ta ga dama, ta hau jirgi, ta hau mota, ta yi tafiyar ƙasa, ta hau kabu kabu, ta hau abin ga gowin, ta hau duk abin da take so, ba tare da ta kula da wani maharami ko komi. Ita kawai ta ɗauki abin ba addini ba ne. Saboda haka kiyaye wannan, ki sanya ma kanki doka kan cewa duk inda zan je, in dai wurin akwai mazajen da ba maharamaina ba, to zan iya ƙoƙarin zamanto ina tare da wani maharami na tare da ni, ko ya zamanto ba zan taɓa reda na zauna ko na keɓe da wani namijin da ba maharamina ba. To wallahi yin haka ma zai zamanto Allah subhanahu wata'ala kuma zai taimaka miki bancin ladan da kike samu wurin ƙoƙarin yin koyi da hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana akan cewa bai halitta mace ta zamanto ta zamana da wanda ya zamanto ba maharaminta ba. Abu na biyu wanda malai ya faya mana cewa ya ce yubahu lil mar'ati salati fil masjidi fa in khashiyat al fitna kurihat. Yace ya halitta ga mace ta yi sallah a cikin masallaci. Saboda haka dan kaga mata suna zuwa masallaci, kar ka zo ka ce a dan mi mata za su rinka zuwa masallaci, ai bai halitta mata na zuwa masallaci. Malai ce ya halitta, sai dai malai ya ce amma idan ta ji tsoron fitina to makuruhi ne ta tai. Saboda haka Aisha radiyallahu anha ummul mu'minin ta ce law adraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma ahdasa nisa lamana'ahunna almasajida kama muni'at nisa'u bani Isra'il. Ka ji lokacin su kenan, Aisha tana da rai, take cewa wallahi da manzo Allah na da rai wanga lokaci ya zo ya ga yadda mata suke shiri ko suke tahiya masallaci ko abubuwan da suke yi a masallaci, ya ce wallahi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su zuwa masallaci kwata-kwata, kamar yadda aka hana matan banu Isra'ila zuwa masallaci. Saboda haka abin da malam yake so ya ga mana akan cewa kamar yadda manzo Allah shi ma ya yi mana bayani akan cewa mace yake mana khairu masajidun nisa buyutihin, mafificin alkhairin masallacin mata to shine me? Shine ɗakunansu. Yadda aka ce namiji da zai je sallah cikin jama'a a masallaci za a linka mishi lada wajen kusan linki ba linki har 27 a wani riwaya. To mace ita ma da za ta yi sallah a cikin gidanta a ɗakinta za ta samu wannan lada.
Amma ya zamanto mace ta ce za ta je sallah a masallaci, shine malaki in dai ta san cewa akwai fitinar da zai abku, ko tana tsoron wasu, ko da ba ita ce za ta fara magana, in ta san wasu na wurin ganinta da ake yi za su fara shauƙin yi mata magana, to wannan ma matsala ne. To ina daga wanga zamanin da muke ciki yanzu, wallahi wanda za ka gani kusan mata wasu daga cikinsu sun kama hanyar zuwa masallaci, za ta fesa maka mafi tsadan turaren da take da shi, za ta kuma kura a daka ta ɗauko manya-manyan kayan da take ji da su bayan an goge ta sanya su. Bancin haka za ta zo ta rangada ma hannayen nan nata lalle, ta zo kuma ta yi makiyaj, ta zo kuma ta yi kwalliya, ta kuma rangada jambaki idan tana sawa. Wai ina za ki je? A za mu je sallar juma'a. To ka ji lokaci da na sahabbai da Aisha ke ce wallahi da manzon Allah ya ga yadda mata suke yi yanzu a masallatai, da ya hana su zuwa masallaci kamar yadda aka hana matan Banu Isra'ila zuwa. To mu da yanzu za a ga yadda matan, wasu daga cikin matan suke zuwa masallaci yanzu, to ina ga ba ma zan ce hana su ma za a haramta musu za a kwata-kwata ma hanyar masallaci ma ba za su ma bi shi ba. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Tun da za mu ɗauko wanga maudu'i na magana akan irin abubuwan da ke faruwa a masallatai da mata suke yi, wasu daga cikin mata, kar mu haɗa duka. To wallahi da abun idan ka ji dole za ka zubar da hawa, sai ka ji tausayi. Wai ɗaki wanda ya zamanto athar biqa, mafificin mafifi tsalkin ɗaki wanda ya zamanto wurin ne ake zuwa, babu inda aka tanada mutane aka ce ku haɗu ku yi ibada in ba masallaci ba, wanda ya fi ko ina tsalki, wai shine wai wasu wai manufar zuwan su can wasu ɓanna suke zuwa yi, a haɗu da wanga a yi kaza a yi kaza a yi sauransu da abubuwan da ba su kamata ba. Wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala irin masu wannan hali Allah ya sa su ji su yi aiki da shi, su ji su wa'azantu cewa zuwa masallaci ga mace ba wajibi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu masajidin nisa buyutihinna, mafificin alkhairin masallacin mace. In kina tambaya wai mu wani masallacin za mu yi sallah, sai ake miki ƙuryan ɗakin gidanku ko ƙuryan ɗakin mijinki, masallacinki kenan da zaki samu lada he da wanda zaki samu idan kika kama hanyar zuwa masallacin unguwa ko masallacin wannan layin naku. Tare da cewa kamar yadda muka ce ba dukkan mata ne waɗanda suke wannan abun. Za ka samu wasu wallahi daga cikin dattijai mata waɗanda suka san ya kamata, suka yi karatun tana, suka san me ake nihi da yau da gobe. Wallahi za ga cewa mutane ne abidatin qanitatin mu'minatin salihatin, mutane ne masu jin tsoron Allah, masu taƙwa, masu tawadu'u, masu yawan ibadan Allah. In sun je a masallaci ba abin da ke kai su sai ibada. Amma duk da haka manzon Allah dai ya ƙara nana ta ce mana khairu masajidun nisa buyutihin. Duk takwar da kike da shi a masallaci idan kika je, duk imanin ki da zai karu da masallaci idan kika je, manzo Allah ya ba mu zaɓi ya ce khairu masajidun nisa, mafificin masallacin mata. In kina so a yi ta zuba miki lada ba iyaka, kuma ya zamanto kin samu lada fiye da wadda ta fita, to wallahi ya zamanto ki riƙe ɗakin nan naku, ƙuryan ɗakin ku, ki zamanto kina sallah ki maida shi masallaci. To wallahi wannan kin fi samun lada akan haka. Saboda haka wa'annan su ne bayanan da malai mana da yake mana dangane da abubuwan da suka zamanto suka shafi hukumce-hukumcen mata. Saboda haka malai ci gaba bayani da cewa wala yajibu ala mar'ati hajjun wala umra illa idza wajadat Makhrama. Ba wajibi ne ga mace zamanto take za ta ce hajji ba, sai in ta samu wanda ya zamanto maharaminta wanda zai bi ta su ta yi tare. Sai ta samu mi, sai ta samu maharami. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tusafiru imra'a fawqa thalathati layalin illa ma'adhi mahram. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace bai halitta ta yi balaguro, ta yi tahiya wanda wannan tahiya yana fiye da kwana 3 face akwai wanda ya zamanto maharaminta tare da ita. Kenan daga nan za mu yi tunatarwa ko faɗakarwa Ko wanda za mu iya cewa nabbahawa, ko mu ce wanda za mu tunatar da 'yan uwanmu mata wanda suka zamanto za su yi tahiye-tahiye wata ɗaya, sati ɗaya, biyu, uku ba tare da wani mutum wanda ya zamanto maharaminsu tare da su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani kuma ya ce yin haka bai halitta ba. To duk abin da manzon Allah ya ce kar ka yi, ka yi. To saboda haka kasancewa wannan ka saba ma doka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka saba ma sharuɗa wa'anda muka kilga daga cikin warussan da suka gabata akan cewa yana daga cikin sharuɗan yin shaida cewa Annabi Muhammad manzo ne na Allah shine ka yi biyayya ga umarnin shi, ga abin da ya yi umarni, sannan kuma ka hannu dangane da abubuwan da ya yi umarni a bar su. Saboda haka bal maluma suka ce duk wanda ya zamanto yana biyayya da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, to wannan dalili ne na cewa na mutumin nan zai shiga aljanna. To rishin biyayya kuma zai zamanto dalili ne na shiga wuta. Ba komai yasa suka faɗi haka ba sai dangane da fassaran hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma sahabban shi a wataran: kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu sahabban shi a wata, dukkanin al'ummata ba wanda baya shiga cikin aljanna sai wanda ya ki baya son aljanna. Sai suka yi mamaki, a mu aljanna nan da muke ƙoƙari ibada, sadaka, zakka, azumi, hajji dan mu samu wannan aljanna, shin ake ashe akwai wanda su aljanna ma ba su so? Sai suka ce to ya manzon Allah, wai waye wanda ba su aljanna nan, wa'annan masu hasara? Sai manzon Allah ce ai man ata'ani, duk wanda yayi biyayya ga umarni na, to ya san cewa wannan biyayya zai zama to dalilin shigan shi aljanna. Duk wanda ya ƙi biyayya ga umarni na ko hani na, to yake to wannan su ne wanda suka ce ba mu son aljanna. Saboda haka yana daga cikin ƙin biyayya daga umarnin manzon Allah ko hani shine da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halitta mace ta yi tahiya fiye da kwana 3 ba tare da maharami. Saboda haka bai kamata mace ya zamanto in zai za ta yi tahiya fiye da kwana 3 ya zamanto babu maharami tare da ita. Wannan saba ma umarni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda idan Allah ya saurare da za mu dakata daidai nan ga kuma za mu ci gaba dangane da wa'anga hukumce hukumcen da malai ya kamana wa'anda suka shafi 'yan uwa mata. Wanda muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu kuma ya sa abubuwan da muke ji ake faɗa mana ko ana tunatar da mu da su mu yi aiki da su, ya ba mu ikon aiki da su, kuma ya ba mu ikon kusantar da dukkan wani abubuwan da suka zamanto za su kusantar da mu daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma nisantar da mu da dukkan wani abin da zai sanya mu mu nisanta daga umarnin Allah da manzon shi. Nan za mu dakata, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من.